Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
T-Mode on the beat. Put the track on repeat. I go by the name Venom, aka La Bomb. Into I make the boy that balls like LeBron. Ladies and gentlemen, I present to you the dopest, youngest rapper.
Amma fa na yi mamakin da aka cinki sunana a tashi ɗaya. Ranar da muka fara haɗuwa da kai, tun daga lokacin nake maka kallon wani mai baiwa, wani mutum mai baiwa.
Ba wani baiwa, kawai dai always ina son wannan suna a cikin raina.
Me kake nufi da haka?
Abin da nake nufi shine na daɗe ina son masoyiya mai irin sunanki. Kuma wani lokaci sai nake gani kamar an kaddara min ne dama cewa sai na auri yarinya mai suna Halimatu Sa'adiya. Shi yasa kawai sunan ya tasiri ya zauna akan harshe na.
To in haka ne, ba da ni kake abotan ba kenan, da sunan kake.
Da ke nake abota mana. Amma abin da nake so ki sani shine na daɗe ina jiran mai suna irin taki. Har wani doka na kafa wa kaina. Yawa. Har doka na kafa wa kaina akan cewa ba zan taɓa auren mace mai wani suna ba idan ba Halimatu Sadiya ba.
Saboda suna na burge ka?
A'a. Saboda kawai abin da nake so a cikin raina kenan kuma shi zan samu tun daga kin bayyana yanzu. Ya dai ya kwana biyu.
Lafiya ƙalau wallahi.
Ban ga Sadiya ba, ko me ya hana ta zuwa makaranta kuma wayoyinta duka a kashe?
Wallahi ni ma abin da nake so ma fara tambaye ka kenan sai ka riga ta. Kuma ga suna da PPO a school.
Amma da za ku rabu jiya ba ta gaya miki dalilin rashin zuwanta ba?
Wallahi ba ta ce min komai ba.
To me zai hana Sadiya zuwa makaranta musamman rana mai muhimmanci irin wannan za ku fara jarabawa?
To shi ɗin ne abin da mamaki. Ko za ka je ka dube ta a gida ne?
Abin da za a yi kenan. Zan je in duba gidan in ga ko me ya faru.
Alright.
Amma bari in ga friend ɗina.
Alright.
Salam. Assalamu alaikum. Najiya. Na yi ne.
Lafiya.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Sanni dai. Na zo wajen Sadiya ne. Ni abokinta ne a makarantar mu ɗaya da ita.
Allah sarki, dama makarantar ku ɗaya?
Eh to, jarabawa za mu fara gobe. To kuma yau bata zo makaranta ba, jiya ma haka. To shine na ce bari zo in duba in ga ko lafiya.
Lafiya kalau, ai Sadiya ta gama makaranta. Domin jiya ne ma kawunnanta suka zo suka tafi da ita can ƙauye garinmu. Domin ɗaurin aurenta gobe ne ma in Allah ya yarda.
Aure kuma? Wani irin aure kuma? Aure fa kika ce, anti?
Ƙwarai kuwa.
Ina ne garin?
Yaro, ka san Maska? To nan ne ƙauyenmu inda za a ɗaura mata aure gobe insha Allahu.
Maska, garin mai unguwa Audu kenan?
Ƙwarai da gaske.
Anti. Dama garin mu ɗaya da Sadiya? Maska.
Ana nufin wai binta ƙauye za ka yi bayan ka ji an ce aure za a yi mata a ƙauyen nan?
Ni abin han mamaki yake bani. Wai yau Amir ne yake rikicewa saboda mace. Don za a mata aure. Ai ƙauye ma.
Kaga malamai, da Allah ba na zo na faɗa muku ba ne saboda ku gaya min irin waɗannan maganganu. Ko 'yar ƙauye ko ba 'yar ƙauye ba, a haka nake santa. Kuma magana tafiya ƙauye ba zan fasa ba. Gobe in Allah ya kai mu, ko me zai faru wallahi sai dai ya faru, amma sai na je garin nan. Kuma sai na ji dalilin da za a yi mata aure bayan ni take so.
Abokina, ka bar shi, ka laba ta kai watan 7, iyakanta watan 3.
Ka san ce idan tururuwa ta so lalacewa, fuffuke take, sai ku tashi tare.
Ana ita.
Ha an daura?
To menene abin bata lokaci?
Ikon Allah. To.
Kin ga goro.
Alhamdulillah.
Na baki wannan. Inda ke marka marka ne.
Sarki. Ikon Allah.
Ai abu idan Allah ya kawo lokaci, to sai ka ga kaman kittawa ne.
Oh, matan mutum kabarinsa.
Wallahi kuwa.
Sa'adiya an yi aure.
An yi aure.
Kai.
Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya zaunar da su lafiya kuma Allah ya albarkaci wannan aure.
To. Allah Ubangiji ya ba da zaman lafiya.
Kin ga rayuwa.
Matan mutum kabarinsa.
Ana ta maganar Sadiya, Sadiya aure bai yiwu ba, ƙananan maganganu can, ƙananan maganganu nan. To yau Allah ya kawo ƙarshen komai.
To jibi dai fita ka za a ɗaura auren nan. Amma gashi ka dawo an ɗaura aure.
Sadiya tana za ta tafi gidan miji.
Ikon Allah.
Ya zauna da su lafiya. Zauna da su lafiya.
To amin. Amin.
Ƙarshen kuma cece kuce duk ya ƙare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Amin. Sannu da zuwa.
Waye wannan?
Amin.
Ce waye wannan? Me ya kawo ka? Na ce me ya kawo ka nan gidan? Cin mutuncin da kai man a baya bai ishe ka ba? Ka sake dawo ne ka ci man mutuncin? Wallahi ba zai yi ba. Fita ka bani waje.
A'a, mai unguwa, mai unguwa.
Ka fita ka bani ina kotar nan, fita ka bani waje.
Mai unguwa. Mai unguwa.
Fita ka bani waje.
Ba abin da ya kawo ni ba kenan.
To me ya kawo ka?
Dan Allah ka saurare shi. Kai mashi uzuri.
Abin da na zo nema yanzu, ku kaɗai ne za ku iya taimako na. Mallaki wannan abun ko kuma in rasa shi. Idan na rasa shi, ba ƙaramin masifa da bala'i zan fuskanta a rayuwata ba. Da haka ina roƙonku don girman Allah kada ku naɗa hannunku wajen ƙin taimaka mu.
Menene abin da kake nema?
Wace ce za ka tambaya ma?
To wace ce kake nema?
Akwai wata yarinya wadda muka haɗu da ita a makarantar mu da ita. Ina son ta, ita ma tana matuƙar so na. Kwatsam sai na samu labarin cewa an dawo da ita wannan garin, za a yi mata auren dole. Alhalin mun yi alƙawarin aure tsakanina da ita. Sunan yarinyar Sadiya Buba.
Sadiya? Ita ce wannan ba gidajiyan wanda ka guje ta kace ba ma ka son ka ga fuskanta. Ita ce wannan ba ƙauyen wanda kace ba ma ka son ka ji ma sunanta, ballantana ma ka so ta. Ita ce wannan jahilar wanda kace abun kunya ne ka zauna da ita. Yanzu kuma wane tudu wane gangare kake zubar da hawaye saboda takaicin rasa ta? Kake zub da hawaye?
Malam, har yanzu ban rasa ta ba. Sadiya matata ce. Kaddara ce ta sa ba mu haɗu ba a karo na farko. Amma yanzu za mu haɗu da ita a karo na biyu.
Amir kenan. Amma wannan kaddara ta lasa maka zuma ne kawai a baki ta farko. Kaddara ta kuwa ta biyu, ai ta riga ta tafi da ƙwaryar zumarta, ba kuma za ka sake ganin ta ba, Amir.
Ko kaddara ba ta isa ta raba ni da Sadiya ba. Na sha alwashin zan kasance tare da Sadiya. Duk rantsi, duk wuya. Saboda Sadiya matata ce tun farko, kuma har yanzu matata ce. Ba wanda ya isa ya raba ni da ita.
Amir, bakin alƙalami ya bushe. Yanzu maganan da ake, Sadiya matar wani ne. An ɗaura mata aure.
Tabbas.
Dawowa na kenan daga wajen ɗaura auren. Ka fitar da wannan magana, wannan hawaye da kake zubarwa, hawaye ne na sakayya irin wanda ita Sadiya da iyayenta da ni kaina muka zubar a kanka.
Kwarai.
Saboda haka musulunci ya nuna haramun ne ma ka tsaya kana ma wani maganin Sadiya har ma mu tsaya mu saurare ka. In abin da ya kawo ka kenan, ba ni da lokacinka. Ga hanya ka tafi.
Malam,
Na ce ka tafi.
in girman Allah ka taimake ni. Na san mahaifin yarinyar nan aminin ka ne. Duk abin da ka roƙe shi, za ka iya samu. Don Allah ka roƙe shi ya dawo min da matata. Wallahi ina son ta malam. Ba zan iya rayuwa ba tare da ita ba. Don Allah.
Bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ni ina iya samun Malam Buba. Duk irin abin da nake so a duniyan nan Malam Buba zai man. Amma da mutuncina da kimata ba zan je in same shi akan maganan Sadiya matar wani a baka, wallahi ba zan iya ba. Ka ji na gaya maka ba zan iya ba. Kuma ina tabbatar maka duk abin da ka rasa a duniyan nan kana iya samun shi, amma maganan Sadiya ba za ka samu Sadiya ba har abada. Har ana ta ƙasa.
Ai ya rasa ta.
Ka haƙura kawai kai tafi abinka.
Ni zan je in same shi. Zan nemi gafara a wurinsa.
Domin ya dawo min da matata. Wallahi ba wanda ya isa ya raba ni da Sadiya.
Saboda baka da kunya, kai za ka same shi.
Ba zan iya barin Sadiya ba.
To Allah ya ba da sa'a.
Yi haƙuri. Kin ga mu nan? Mu ma dukkanin zaɓin iyaye muka bi. Kin ji ko? Kin ga duk yaron da ya bi zaɓin iyayensa ba zai taɓa taɓewa ba a rayuwa.
Da mata sai haƙuri.
Ina lafiya, lafiya, lafiya. Ya wani aka ji da shi? To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Kuma Allah ya saka muku. Allah ya saka. Na kan ku cuku cuku sai haka lafiya?
Wallahi baba tun ɗazu muke jiran su su fito ba su fito ba.
Ba ka ba nan ba?
Wallahi ba su fito ba.
To ya na ga mota guda. Ai akwai iyayenta mata da za su raka yarinyar nan da ita. Ina mota ɗaya?
Eh, mai martaba mota ɗaya ya ba mu.
Mota ɗaya?
Mota ɗaya ya ba mu.
A'a. Dole ne a nemo motar da iyayenta mata za su raka yarinyar nan ɗaki.
To ba komai.
Tabbas. Don haka duk yadda za a yi ni zan shiga cikin gidan. In masu magana a gaggauta shirya ta ko kuma ku samu mota kafin da ku abin.
To shikenan. To ba
Don dole ne sai an samu iyaye mata sun raka yarinyar nan. Yawwa. Yawwa.
Hakan ya ba in ba maza ai su ne za mu yi a haka.
Sannu ku da lafiya lau. Sannu ku Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Ina wuni lafiya lau sannu ku fa Allah ya saka da alheri. Yawo. Salamu alaikum.
Rayuwarsa akwai nasara. Kin ji ko? Daina kuka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ya?
Kalla. Sannu da shigowa.
Ya?
Na'am, kalla ya aka yi?
Saboda Allah ne ake jira ba a shirya yarinyar nan ba. Tuntuni an ban mutane a waje curko-curko suna jira.
Ka ce musu su yi haƙuri, ga ta nan zuwa yanzu za a je a kai ta.
To tunda an gama komai mai ake jira a shirya yarinya kawai a kai ta. Ha?
Ina mata jan kunne ne, kalla. Ka san yara sai ana kwaɓa musu, ina kwaɓa mata ne. A bata ta tafi hakan nan ba wani nasiha.
Dan Allah a gaggauta yaya. Don Allah.
Yanzu nan za mu tashi mu je in je in sa ta a mota a kai ta.
To shi kenan.
Kin ji abin da na ce miki? Yi na yi, bari na bari shine zaman aure.
A tafi a hankali. A tafi a hankali. Yawwa. Allah ya sauke ki lafiya amarya. Allah ya sauke ki lafiya amarya. Kamar yadda muka zo ɗaura aure Allah sa mu zo sunan amarya. Eh. Yau Allah tsare. Allah kiyaye hanya. A Allah ya sauke ki lafiya amarya. Allah ya kawo ƙazantar ɗaki. Zan wuce. Zan wuce. Sadiya, ga ta can a mota, ai an tafi da ita. Ai an tafi da ita, ga ta can. Eh, a cikin wayancan motocin ba. Wallahi an tafi da ita. Da Allah, bawan Allah. Na kamar na gane ka ne. Zo mana, zo mana. Ina takin? Ina takin? A taimake mu da takin nan dan girman Allah ranka daɗe.
Mun gode.
A'a, ba komai.
Sadiya, Allah Ubangiji ya zaunar da ku lafiya. Ya zaunar da su lafiya.
Amin.
Ke Sadiya, haƙuri ake yi fa.
Amin.
Haƙuri ake, ki bi uwar mijinki sau da ƙafa kuma ki ma mijinki ladabi. To mun gode, mun gode.
Yawwa, to madalla.
Yawwa, yawwa.
Allah ya kai ku gida lafiya.
To amin, amin.
Allah ya kai ku gida lafiya.
Sadiya, kun ga kowa ya buɗe baki gargaɗi yake miki, ki bi mijinki, ki bi sunnan ma'aiki. Sallallahu alaihi wasallam. Kun ji ko? Wa alaikum assalam. To.
Amir.
Sadiya,
Amir, laifin me muka wa duniya take mana irin wannan horon? Me yasa bata bar mu mun haɗu tun a shekarun daɗi ba? Lokacin da kowa ke son ganin mu tare. Sai a shekarun tsanani lokacin da kowa bai son ganin mu tare da kai, Amir.
duniya ba ta yi mana laifin komai ba Sadiya. Domin ta ba mu dama har mun zauna a cikinta. Ni ne dai kawai ban yi amfani da damar da ta bani ba. Gashi lokaci ya ƙure kuma. Har na dawo ina da dama.
Amir, kai jinkirin zuwa. Ina ganin wannan shine haɗuwar mu ta ƙarshe da kai. Na gode da soyayyar da ka bani.
Sadiya,
Amir, ka tafi kawai. Ka tafi. Dan idan mijina ya je ganka a nan, komai na iya faruwa.
komai na iya tafiya. Ki bar ɗan uwansa. Kin taɓa ganin inda rai ya tafi ya bar gangan jiki? Sai dai idan mutuwa ce kaɗai za ta zo ta raba su. Don haka ni ma mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da ke. Idan kika ga na tafi na barki ko kuma wani ya aure ki, to sai dai a bayan raina.
Sarki? Sarki? Kaga yaron nan da aka raba shi da yarinyar nan daga birni?
Eh.
Yanzu nan na gan shi da yarinyar nan a ƙofar gida. Ya sake biyo ta nan garin kuma.
Kai, ku tashi ku je ku samu dan bantan uba.
Sai ma sarki.
Ku ta da kashe ki.
An gama da kaɗi.
Sai kun ga baya motsi.
An gama.
Ku yi man raga-raga duka na yi. Ku ɗebi itatuwa.
Malam ya kai mana kunya.
Da matatawa?
Mata sarkin?
Kai da bakin uwa ibi yaro. Kai da bakin uwa ibi ka Da kace ba ka san.
Da na uba?
Ba ita kuma yanzu ka dawo.
To ni na sani ne har na fara jin na ci abincin nan. Ka faɗa ta barke da
Kai, me haɗinka da wannan yarinyar? Ko baka san mata aure ba ce?
Ko ke mata kallon matar aure, amma ni ba wannan kallon nake mata ba. Sadiya matata ce tun fari, kuma har yanzu a matsayin matata take.
Da ni kaɗai ne mijinta.
Matarka? Kai kana hauka ne?
Kai? Wai me muke jira da shi? Kawai mu aiwatar da abin da ya kawo mu.
Musti.
Tare.
Ya aka yi? Ya stories.
Alhamdulillah.
Wai Musti, wai Musti, ya jikin mutumin kuwa?
A jikin Amir, a jikin Amir da sauƙi wallahi, ya samu sauƙi alhamdulillah wallahi. Yanzu ma daga asibitin nake. Kada baka je ka duba shi ba.
Wallahi Musti ban je na duba shi.
A gaskiya baka da
To Musti, da Allah ka raka ni mu je in duba shi mana gida.
Gaskiya ina da lectures, sai dai zaka bari in na gama lectures sai in raka ka insha Allah.
Kai Musti.
I promise you.
All the best.
Yeah, thank you.
Yeah.
San bai kamata a ce wannan abin ya faru da kai ba. Ya za a yi maka haka saboda wata yarinya a ƙauye?
Na daɗe ina yi wa soyayya mutunci.
Soyayya ta daɗe tana bi ni, amma ina watsi da ita. Saboda haka ina ganin kamar ramuwar gayya ce soyayya take yi sanadiyar irin wahalar ta sha a hannu.
Bai kamata soyayya in za ta ma ramo gayya ta bullo mata haka ba. Ya kamata in za ta biyo ma, ta biyo ma ta kyawawan 'yan matan da ke son ka a ko'ina. Wa zai yadda idan aka ce ka je wani ƙauye har ka kamu da son wata wadda aka kusan a halaka ka saboda ita?
Ni ma ban yi tsammanin cewa haka za ta iya kasancewa a kaina ba. Amma dai ina son Sadiya. Ta shiga raina sosai. Kuma ban taɓa tsammanin cewa wani ɗan adam zai iya shiga raina irin haka ba.
Ka nemi soyayya ta farko, amma abu mai muhimmanci kai ne dai Amir ɗin nan wanda 'yan matan suke son ka a ko'ina. Kana da damar da za ka samu wata masoyiyar wadda ta fi Sadiyan nan da ka rasa a wannan ƙauyen.
Sadiya ba ta cikin irin abubuwan da zan rasa a rayuwa kuma in samu madadinta. Babu wata mace da ta isa ta cike gurbin da Sadiya take a cikin zuciyata. Har abada.
Na yanzu ku ya rage ni da bana shi mai sai dai dinga zuwa tunanin
Shi ne kake tun ɗazu nan kuma kai shiru.
Wallahi ina kallon yadda soyayya ke wahalar da rayuwar bayan Allah nan.
Shi Amir ɗin me faru da shi?
Amir fa, in biki manta ba kwanakin baya mutum ne mai kuzari mai ilimi. Amma yanzu dubi yadda ya koma kamar ba shi da lafiya, ba shi da wani abokin hira sai dai ya zauna shi kaɗai yana ta tunani.
Amma me yasa ya zauna shi kaɗai yana tunani?
Tunanin wata masoyiya shi yake wadda ya rasa baya labari ne mai tausayi da abin al'ajabi. An aura mishi ita bai san ta ba a lokacin ya ƙi karɓanta, amma daga baya da suka haɗu sai ya kamu da santa. Lokacin kuma iyayenta sun riga sun mata wani miji.
Ayya, yanzu ba za su ƙara haɗuwa ba kenan har abada.
Ban tunanin za su ƙara haɗuwa a wannan rayuwa, amma ba mu san gaba ba yadda Allah zai
Ayya, har ya gama tausayi wallahi.
yi.
Amir.
Allah sarki Sadiya. Kullum sai na saurari daɗaɗɗen muryar ki, amma a cikin mafarki na. Bayan sautin muryar ki da nake ji a cikin mafarki na. Yau gashi kin kasance a tsaye a gabana. Ina tunanin hakan yana ƙara nuna cewa wata rana za mu haɗu tare da ke.
Wannan ziyarar da na kawo maka ba a cikin mafarki ba ne Amir. A zahiri ne. Ni ce Sadiyarka. Ni ce masoyiyarka na dawo gare ka.
Ba ki bace Sadiya. Na riga na san na yi asarar Sadiya ta. Asara na har abada. Me yasa zaki zo cikin tunani na ki min albishir ɗin abin da ba zai taɓa kasancewa ba?
Yanzu shine lokacin da alƙawarinmu da kai zai tabbata. Ni ce dai Sadiyar taka masoyiyarka na dawo gare ka.
Sadiya? Idan dai Sadiya ce, na sani Sadiya matar aure ce, kuma ba a wannan garin take ba. Yaya aka yi kika baro garin ku kika taho nan?
Ni ba matan aure ba ce. Aure na da ɗaya da mutuwa har na ƙi na gama.
Me kike son ki faɗa min ne Sadiya? Yaushe duk waɗannan abubuwan suka faru?
Za ka fahimci ba na son sa. Zan iya rasa rayuwata inda na ci gaba da zama a gidan.
Aka raba aure.
Sadiya, kina so ki ce min wannan babban albishir ɗin da ke yi gaskiya ne ke?
Ƙwarai kuwa. Bayan haka iyayena sun min albishir da duk wanda na kawo na ce shi nake so shi za a bani. Dalilin haka ne na nemi izinin su da su bani in dawo birnin in ci gaba da karatu. Amir, na nemi wannan izinin ne ba don komai ba, da fatan watakila in sake ganin ka ana.
Kina so ki ce min kowa yanzu ya amince da soyayyar mu kuma za su iya bari mu yi aure?
Mun samu goyon bayan kowa, don kowa ya fahimci halin da muke ciki ni da kai. Kowa ya fahimci ba zan iya rayuwa ta farin ciki da kowa ba in ba tare da kai ba, Amir. Don haka idan ka shirya aure na, ‘yan uwanmu da ke nan za su yi komai don sun fahimci lamarin da muke ciki.
A'a Sadiya. Zan so a ce na sake komawa ƙauye domin je wajen kakana in bashi haƙuri kuma in daidaita abin da ke tsakanina da shi. Domin shi ne mutumin da ya sanadiyar haɗuwata da ke. Ina so in cika masa burinsa na san da yake na aure ki. Domin in bashi dama ya sake komawa gidanku neman auren ki. Wannan shi ne abin da nake so na fara.
Ba matsala, don na san a yanzu a shirye yake da ya amince.
Gaskiya Sadiya, ban taɓa ganin ranar farin ciki da take wannan a rayuwata.
Ni ma haka, Amir.